بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Qasas, aya ta 57, inda Allah ta'ala ke cewa wa qalu, haka za a ce mushrikai ko kafirai ko duka, musamman ma na Makka a zamanin Annabi, da kuma za a ci gaba da faɗin haka. Inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Idan har muka bi shiriya, muka bi tsarin Allah tare da kai, muka dakata kai, muka bi ka, muka bi tsarin da Allah ya zo da shi, nutakhattaf min ardina, za a yi mana rugu-rugu a ƙasanmu. Saboda ga su arna ne ke kewaye da mu, ga Farisa, ga Rom, ga mushrikai ta ko'ina. A ce gaba ɗaya yanzu mu ce ba za mu bautata wa kowa sai Allah ba, to kuwa babu shakka za a yi mana diran mikiya. Kaga kenan nan mun yadda abin da ka faɗi gaskiya ne, sai dai ba za mu iya bin wannan ba saboda duniya.
Ai ma ashbaha al-lailata bil bariha. Yau kowace ƙasa tana jin tsoron ta bi tsarin Allah saboda Majalisar Ɗinkin Duniya. Mutakhattaf kalma da kalma. Sarki ya gane, mutanen ƙasa sun gane, jama'a sun gamsu, tsari dai sai dai na Allah. To amma me matsalan wannan tsari na Allah? Rashin imanin mutane. Idan muka bi wannan tsari na Allah, nutakhattaf min ardi, za a yi mana juyin mulki, za a kame ƙasa, za a yanke mu daga tattalin arziki na duniya, za a hana mu yawo a sama, za a hana mana yawo a ruwa, za a sa mana takunkumi da takhattuf. Shi kenan magana. Shugabanni sun gane ba sarki sai Allah, amma wai ba za a iya bi ba, ana jin tsoro. Awalam numakkin lahum wancan, shin ba mu ne muka ba su gindin zama ba? Mu ne fa muka zauna da su, rayuwar da kuke ciki yanzu ba mu ne muka ba ku ita ba. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ku rayuwa? Allahumma la. Ba ita ce ba. Ba ita ke ci da mu ba, ba ita ke shayar da mu ba. Don ba ita ce take ruwan sama. Ba ita ke tsirar da ciyawa ba. Ba ita ke raya mana dabbobi ba. Haka nan ta gama da kayan Allah ke ba mu. Ba kuwa gani, awalam numakkin lahum haraman, ba mun ba su hurumi ba. Aminan, amintacce, ba mai firgita su. Ɗan garin na darajanta hurumin, ba koma daga uwa duniya yana darajanta hurumin. Sun gane wa idonsu. Abraha ya taso wa hurumin, Allah ya abarahanta shi ko kafin ya karasu. Yujuba ilaihi thamaratu kulli shay'in. Ana ta kawo ‘ya'yan itatuwan kowane ɓangare zuwa hurumin. Nan ake ta rakito su, ake ta jallaba su, ake ta ainihin iyo odansu. Rizqan min ladunna. Ciyarwa daga wurinmu. Walakin na aktharahum la ya'lamun. Sai dai yawancin ba sani. Mutum gani yake ‘yan dubarunsa dai suke kare shi. Baya dubawa mutum kan mutu da dubarun nasa duka. Hatta da dubarun ‘yan uwansa. Da dubarunsa, da dubarun ‘yan uwansa duk a haɗa a gabansa nan zai mutu. Kai har da kuɗi. Duk da an ce dubaru ya yi an gama. Nan mutum zai mutu. Rayuwa na hannun Allah, ƙasa na hannun Allah, arziki na hannun Allah. Abi Allah, shi ko Allah zai babu. Wa kam ahlakna min qarya, wa kam min qaryatin ahlakna. Ƙasa nawa muka dammara. Allah ce siru fil ardi. Ko kewaya ko da a littafi ko a tarihi ka ji ƙasa kaza an dammara ta, ƙasa kaza sun ci gaba sun ruso ƙasa, ƙasa kaza an dammara ta. Batirat ma'ishatuha. Ainihin rayuwanta ta ƙasaita ƙasar, ta ƙasaita ƙasar rayuwarta. Ba abun da ba ta da shi. Ga abinci, ga mutane, ga dabbobi, ga arziki, ga makamai, amma kuma da ta taɓa Allah, Allah ya rusa ta. Min alifiha ila ya'iha. Fatilka masakinuhum. Ai ga ƙasan nan, ga gidajensu nan kuna kallo. Ga mutanen kaza, ga mutanen kaza, ga mutanen kaza. Har yanzu akwai sauran ɗan ɓarɓashin gine-gine. Lam tuskan min ba'du.
A yanzu ba iya zama a ciki ba. Wurin ya zama daji, ya zama abin tsoro. Illa qalila. Ɗan kaɗan ne aka tada. Wa kunna nahnu alwarithi. Mun kasance mu ne masu gado. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura. Mahaliccinka tabaraka wa ta'ala ya Rasulullahi bai kasance mai halaka gari ba ko mai halaka ƙasa ba hatta ya ba'atha fi ummiha rasula, har sai ya turo wani jakada a cikin manyan garuruwanta. Saboda duk abu da ya biyo ta babban gari ya fi saurin gamewa. Yatlu alaihim ayatina, yana karanta dokokinmu ɗaya bayan ɗaya akan wayannan mutane. Wama kunna muhlikil qura. Ba mu kasance masu halaka wata ƙasa ba illa wa ahluha zalimun. Face ‘yan ƙasan azzalumai ne, ba sa adalci masu mulkinsu. Tsakaninsu mutane da mutane ba gaskiya a tsakaninsu, ba adalci. To shi kenan kuwa Allah sai ya nuna musu ƙarshe. Wa'annan sun ne ayoyi. Ga bayanin da zai biyo baya. Aya ta 57 yukhbiru ta'ala an anna al-mukaththibina min Quraish wa ahli Makkah da sauran arnakun duniya ma na wancan zamanin har zuwa gaba. Yaquluna lirrasuli sallallahu alaihi wasallam in nattabi'il huda ma'aka nutakhaffafu min ardina. Allah ke ba da labari masu ƙaryatawa ga abun da suke cewa ya Rasulullahi, Qurayshawa da 'yan Makka na wancan zamani, kusan ma na kowanne zamani. Ya da lirrasuli, suna faɗi wa annabi, in nattabi'il huda, idan muka bi shiriya, ma'aka nutakhattaf min ardina. Karatun zai matse, zai iya buɗewa. Yanzu ko da zama kuka a waje kuka ce to a garin ku za ku bi sunnan manzon Allah, sai ku dinga ganin kaman yan bidiya za su halaka. Irin wannan magana ba ta faɗuwa a gare mu, a garin mu ce za ta faɗu ko dai ba ku da imani. In muka bi sunna ai za a murƙushe mu, ai za a tada mu a anguwan, ai za a yi mana aure kaza. Ko bi sunna ba wanda ya sai ta da kasa ta Allah ce. To saboda haka nan na farko ma suke faɗi. Matsorata a wajen masu munafukai da kuma dai masu ƙaryata su ce ai ba wai ba gaskiya yake faɗi ba, abin da yake faɗi shine gaskiya. To amma idan aka ce za a yi haka yanzu za a samu tsangwama, za a samu sa ido, za a samu cece kuce. Takhattafa min ardina bil qatl kenan, da kashewa, wal asr da kamewa, wa nahbil amwali, za a kwashe mana dukiya. Ashe da yanzu yare yanzu sai a ce za a karya mana tattalin arziki, za a bi rumfunan a karya mana tattalin arziki, za a bi ma'aikatanmu a dinga koro su daga aiki, za a bi manya-manyan 'yan kasuwanmu a dinga kame musu kaya. Da an je an duba sai an ce daga wace makaranta kake, daga wurin makaranta, to ƙarshen ta kuwa an ka faɗi tsautsayin za su karya ka. In kana aiki a kai ma kana zuwa karatun nan da ake zuwa, ce ni ma na zuwa. To sai ga kila ana maka me yake da kafa angulu ne na ce da na igala ce bai gane ba. Menene kafa angulu? A'a, ba kafa angulu ne ba. Haka na ce ko? Ya gane yanzu. To za a tinga kana fa kallo karatu ko karatu kake kana nan ka doso, me ya laifinka? Baka da laifin komai, ga kaza ga kaza. Ashe kaga an tsangwame ka.
Wannan bai kai ka ba, an wutar da shi. Wannan bai kai ka ba, ana ce masa gwani. Kai kuma ka zo an ce ma sha sha sha. To ko ka san abin da ya ja maka? Hula da kake sawa. Kowa yana shigowa ba hula, kai kenan kullum da hula. In an yi wasa Annabi Muhammadu zaka yi. Ha hawan lokaci ma har da wani ɗan rawani ake ɗauka ana sawa. To in ka bibiya rawanin ka ya ja maka. Wa ma naqamu minhum illa ayyu. Shigan nan da kai ta sunna, sai kaga Ibo ya bar gemu, amma ɗan Bahaushe na barin gemu sai ya ce a wannan gemun ka ba irin na Ibo ne ba, gemun ka irin na Annabi Muhammadu ne. Mu ko ba ma ƙaunar Annabi Muhammadu kai tsaye. A ce maka ƙazami, a ce maka menene, a gaya maka menene, duka baƙin abin da yasa ake ƙin gemun ka, gemun ka irin na Annabi Muhammadu. Shi ko wancan an san irin gemunsa. Har ya mutu da gemunsa, ba tsangwame shi ba. Kuma me ƙasan yake nema gaba ɗaya ko? Amma sai ga wancan da ka kunno ka ce, to yanzu ka je ka cire wannan buya-buya. Ka cire. Saboda me zan cire? Ni nawa ba na banza ne ba na sunna ne. Annabi nake koyi da shi. Ga kuma sai ga shi ma kiri-kiri a tsakiyar Hausa, a tsakiyar Hausa. Idan mutum ya aje, akwai wani mawaƙi ne ko? Ko me ɗan dirama ne? Wanda ya bar gemu. Yanzu duk matasa kowa sai gyara gemu sai irin na. To in irin na wannan ne ba a tsangwamka. Mawaƙi ne ko? Na ga akwai kaman posta ne ko menene ɗinsa, gashi ina rawa da dogon riga da gemu. To wannan ba komai, wannan ba a zargin sa tun da shi ɗan rawa ne. Tsakanin dai mawaƙi, tsakanin menene, kun dai shiru ba ku faɗi ba. To yanzu in irin gemunsa ka bari ba komai. Amma ka aje iri na sunnan manzon Allah. To ba wannan ana tsoron kana da addini kenan. Za ka sake dawo da Annabi Muhammadu da ake so a nesatar da shi. To haka, don haka nan sai ga mutum ya bar sunna, ya bar bin kaza saboda tsoron kada a kwangwame shi. Sai idan muka bi in nattabi il huda ma'aka ko nutakhattafu min ardina bil qatli wal asari me kuma wana bil amwali, ko mutane dukiyar ake taruna, ko da ba a wawashe ba, akwai wawashewa na ma'ana. Fa inna nasa qad adauka wa khalafuka. Saboda kai mutane suna gaba da kai, sun saba maka. Falau tabi'a falau tabanaka, da mun bi ka, mun bi ta naka, la ta'arradna li mu'adatin nasi kullihim. Da mun taro ainihin gabar mutane gaba ɗayansu. Mun taro gabar mutane. Walam yakul lana bihim taqa. Mu ko ba za mu iya yaƙi da mutane ba. Kiri kiri. Wa hadha al-kalamu minhum. Wannan magana daga gare su ya dullu ala su'i dhanni billahi ta'ala. Masu irin wannan ra'ayin, sawa'un wa'ancan na farko ko na yau din, sun yi wa Allah mummunan zato. Ya za a yi in ka bi Allah sai ka kare? In ka bi Allah za a tsangwame ka? Ha, malam kari gaskiya kawai. Duk abun da za a yi sai yi. Dole mu bi Allah, dole mu bi manzon Allah, dole mu bi tsarin addinin mu, mun yarda da shi, mun yi imani da shi, za mu rayu a kai, mu mutu a kai, Allah ya tashe mu a kai, a taro mu gobe kiyama a kai. Mun yarda da haka, duk abin da zai same mu akan haka, to mun sallama. Wa annahu la yansuru dinahu, haka mutane suka ɗauka, Allah ba zai taimaki addininsa ba.
Wala yu'la kalimatahu. Allah ba zai daga kalmarsa ba. Ka kusa ji mummunan zato. Bal yumakkinu nasa min ahli dinihi. Ainihin Allah wai zai ba abin da mutane suke zato, Allah zai ba da iko, ainihin zai ba mutane iko na duniya daga masu addini. Haka aka ɗauka. Ma'ana Allah zai ba wa arnan duniya iko, ya ma ba su iko akan danne masu addini. Don haka su ba za su yi addini ba don kada a yi musu wulaƙanci, sun kwammace su rine su shiga cikin arnan. Bisa lizzalimi na badal. Burin a fili yake, bal yum abin da suka sun yi mummuna zato daga ina yau. Wa hadha al-kalamu minhum yadullu ala su'i dhanbi billahi ta'ala. Ko? Wa annahu la yansuru dinahu wa la yu'la kalimatahu bal yumakkinu nasa, zai taimaki arnan duniya min ahli dinihi, daga kan yan addininsa masu masa da'a, zai bar masu bautansa a ƙarƙashin arna. Allah ba zai yi haka ba. Duk wanda yi wannan tunanin to yayi wa Allah mummunan tunani. Fa yasumunahum su'al azabi, su dinga ɗanɗana wa masu addini mummunan azaba. Wa zannu, suka ɗauka annal batila saya'alu alal haqqi, zai ɗaukaka akan gaskiya. Kusan wannan mafi yawancin tunanin mutane, in dai ka dunkule gaba ɗaya, gani ake arna sun riga sun ci gaba, ba an da suka je ci gaba mai haƙar ne. Matsalar musulmai ɗaya su koma su bi littafinsu, shi suka kasa. A dawo a haɗu, a dawo a sallama shugabanci ga wanda i shugabanta. Ba za mu samu mala'ika ya shugabance mu ba, mutum ne zai shugabance mu mai kuskure. Amma mu yadda ya shugabance mu, a haɗu a dunkule mu nufe su da alƙur'anin mu. Wallahi sai an dawo da jiya. Jiya ma'anawiya. Qala Allah mubayyinan lahum halatahum biha duna nasi wa anna Allah iktasahum biha. Nan ne fa sirrin yake, nan ajiyar take. Da a wannan ra'ayi da mutane wanda yanzu kusan shi da ana ganin yau in ka tsaya da alƙur'ani ba za ka ci nasara. To Allah ke wa masu alƙur'ani bayani. Qala Allah ta'ala mubayyinan lahum, yana mai bayani gare su su suwa mu'minai. Saboda idan baka san matsayinka ba, sai ka waye gari kana gudun kaskantacce na ƙasa da kai, kana gudu. Hausa ta cije karatu gaba ɗaya karatu. In baka farka ba sai ka waye gari kana durƙusawa kaskantacce, alhali kai ne sama da shi. Shi kamata ya ce maka ranka ya daɗe, kawai gari kana ce masa ranka ya daɗe. Sai an nuna maka ce kai wannan da kake gani ƙasa da kai yake, kai ne sama. Wannan da kake gani din, wa'annan duk da kake gani, tsare-tsaren nan duk da kake gani ƙasa suke, tsarin da ke hannunka shine sama. Wannan tsarin da ke hannunka da za ka riƙe shi za ka karya wancan tsarin. To sai dai baka sani ba. Kana riƙe da sanda kana tsoron mai kara? Malam, ga sanda a hannunka. Da Hausa ka da ya ce ga kokara a hannunka kana tsoron mai kara? Haka fa ake zaune yanzu. Isa. Kana riƙe da kokara a hannunka ta haɗu, amma ga mai kara kana gaida mai kara kana tsoron karan shi. Sai ka yi bisa mutum. Kara ne a hannunsu da Allah.
Abin da ke hannunka ko kara ce. Saboda haka nan wa in ma mai karan nan ya aje karan nan, an kuma ba haka za ka karɓe shi. Da tsiya ko dai aje shi lami lafiya ko kuma yaya. To haka Allah ke wa mutane bayani ce kai muminai, kai mabiya annabi, ga fa matsayinku. Shine mubayyana Allah mubayyanan lahum, ina wa muminai bayani halatan hum biha, matsayin da suke ciki a yanzu bayan sun musulunta, dunan nasi, sama da ta mutane suke. Ba daidai suke da mutane ba. To wannan ba kalma da kalma da duk musulmi ɗaya tandan yake da 10. Ba shi na sautu tauba ba. Duk musulmi ɗaya daidai yake da mutum 10. Illa da aka yawa aka fuskanci dai mutane kaman abin ɗin ya ɗan yi tsanani, kaman ana gani ana ce haka ce to yanzu an rage. Al'ana khaffafa Allahu ankum. Duk musulmi daidai yake da mutum biyu. Duk inda ka ga musulmi, in dai da yana bin Qur'ani, yana bin sunnan manzon Allah, daidai yake da mutum biyu. Sai dai ba a sha tarbiyyar Qur'ani ne ba. Tunda Qur'anin sai ka karanta, sai ka san me ke ciki, sai ka tarbiyyantu da tarbiyyar Qur'ani. Amma da Allah ya sa ka san Alƙur'ani, ka samu tarbiyya irin ta Alƙur'ani a jikinka, a aikace, daidai kake da mutum biyu. Shi ma ragewa kai. Amma a farko daidai mutum yake da mutum 10. Da haka nan ka sani kai musulmi ba fa daidai kake da mutane ba. Kana da ƙari. Sai dai amma mushkila ba ka san littafin ka ba. Allah ya ji kamar ya duba ya rasa wani aiki zai. Sai ya ce kai to tun da abin da ka ya gagara, raddul azhani ila ma'anil Qur'an. Kun ga duk bar komai kuma yadda tunaninku wajen ma'anonin Alƙur'ani za ku sake tashi. Ni lokaci ya ƙure ni. Lokaci ya ƙure. Mutane ba su gane ba ne kuma gashi zan mutu. To amma masu tasowa duk tunanin ku kuma shi zuwa ga Alƙur'ani. Ƙur'ani bace ba ma dole littafinsa ba, tunanin ku ya dawo kan Alƙur'ani. Asararun da ke ciki ya kamata ku tsaya ku san su. Akwai sirrori a ciki na ma'anoninsa, akwai saƙonni a ciki, akwai tarbiyya a ciki, akwai abubuwan da sai dai in ka karanta za ka gani. Ba irin wannan karatun za ba, ya kamata karatun da za a Ƙur'ani ya nunka wannan. Da ka ce fallahu mubayyinan lahum halatahum, matsayin da suke jiki biha, halatahum biha dunan nasi, ainihin ba irin ta mutane ne ba. Musulmi ai ba daidai ke da kowa da kowa ba, sai dai wanda bai san addininsa ba, sunan yake da shi na musulunci. Ya ma za ka haɗa mutumin da baya ɗaukar tsinto, ta ina duniya za ta biyo masa ta kama shi? Yaushe za ka sai musulmi da kuɗi? Har ya wuce. Yaushe za ka sai musulmi da mace? Yaushe za ka sai musulmi da riga? Kai, wane mutum? Wa anna Allah tassahum biha. Allah ya keɓe musulmai da wannan matsayin. Ina baka tambaye su ba, da ka koma kafin su fara yi, kakanninka suka fara yi. An fara ƙere-ƙere, an fara noma na fasaha tun lokacin da su can ɗin nan masu tunƙawa da shi tsirara suke tafiya. Kafin a ina suka waye? Ta Andalus. Sai da suka zo aka yaƙi lokacin da ɗan firamare a Andalus yana karanta karatu tiriyan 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 tiriyan, a lokacin za ka tadda bishop yana karatu yana wa'in wa'in. In ƙuda ya hau kanmu ne bakin ya kore shi zai iya karanta.
Muka koma bacci. Musamman irin ka ko ka tafi kiwo. Kamar yadda ka ce da kai a ciki, gaskiya ne. Muka koma kiwo. Muka bar karatu. Muka koma noma. Muka bar karatu. Muka koma leburanci. Muka bar karatu. Muka bar addini. Ne leburanci? Aikin gwamnati. ‘Yan kasuwa kasuwa, makiyaya kiwo, manoma noma, masu sana'a abun nan, muka bar addini. Yau gashi na abun kowa da ya koma mana. Dukkan ka ɗauko tarihin kayan ƙere-ƙere, kafin a kwance mutum a haɗa, musulmi fara yi. Ya buɗe mutum ya haɗa idinki kuma a rayu. Wanda ya fara ƙirƙiro madubin dogaro wanda za a hango tauraro daga nan zuwa lokaci kaza. Kai musulmai sai da suka sake auna faɗin duniya da tsawon duniya. Ko yanzu ƙididdigan da ake da duniya a kan ƙirgin musulmi ne. Wanda sarkin musulmi sa aka yi. Yanzu muka koma gaddama. Hassada. Shikenan da mutum da a ce a tallaba wa ɗan uwan ya ɗaga ko shago ka buɗe, mutum ba zai saya a kusa da kai ba, wanda ya je wani wuri sai. In ka ji mai ɓata ka, to kai ne. Ne ɗan uwanka ne. Yanzu ka buɗe asibiti, wani ɗan uwana zai same ni, babban mutum ne. Limamin sa ya zo ya kwanta a asibiti a nan. Shine ina dawowa daga da ce yaushe za a yi kamar malam wani ije ya kwanta asibiti kaza. Ka bai ɗauko mota fu aka ɗauke shi ya kai shi can cikin wasu ganyaye, wani asibiti a cikin wani ɗan rami tsakanin wani ɗan gangare ya sashi a ciki. Da aka auna aka auna, likitan da ya kalla ya ce a wayannan magungunan su suka dace. Treatment ɗin da aka yi masa ya yi daidai. Shi mutumin ne da kansa yake gaya min haka. Ce ai malam wurin naku ba laifi, gaskiya yayi. Sunan shi ne ba zan faɗi ba, sirri ne tsakanina da ni da shi. To mai ɓata asibitin in ka je ka dawo yan masallaci. Su a je wani wuri. Su ne za su ce ba likita, babu nurse, ba magani, babu kaza. Don haka wurin wane zan tafi. To shi ke zan je ka dama a ce ni zan je inda nake so, ko da magani ko karatu. Yanzu wannan zan duba, zan duba wannan malami ne, wannan malami ne, amma ni duk ba su yi min ba. Wurin malam wanda zan je in yi karatu, saboda ba na raina karatun waɗannan ne ba, jinin mu bai haɗu ba. Ba ka iya zama ka amfana da mutum ba ka san shi. Kana kallon shi ka je ba ka ƙaunarsa, kai ko rabu kawai. Ka so shi a musulunci. Amma ni ba zan iya zama da kai ba saboda gaskiya ba yadda za a yi, ba zan so ka ba. Za mu dinga rikici ba iyaka. In aiki haɗa mu za mu yi tare. Eh, rana ɗaya dai ko da kwai da dutse a kara. To amma sauran a ci gaba da zama tare, ba abin da za ka ji labarin sai ɓatanci. Abokin wani da ya kalla ma rubuce-rubucen da aka yi an yi kuskure ka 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 ga ba ya kai kamata a rubuta ba, ina malam bai gyara ba. Sai ce masa ka gaya masa samu ya fi iyawa. Hawa ya jiba ma guje ko hawa dokin ɗan maciji. Samu ya fi iyawa. Aka gaya masa ya gina nashi asibitin ya rubuta daidai. In ya gina nashi asibitin ya rubuta daidai yadda abun ba kuskure. Wannan ko ka ba su da kuskuren su, haka suke son ganin abunsu. Hawa dokin da mai ko menene kai wannan wanda da ɗebo ta yawa na fasa. Sai ta yi ta haɗa akwai cin mutuncin wasu a ciki. Na rage taka. Inda za ka zo ka sayo mota a anguwa, ‘yan anguwanku ba sa ɗaukan hayanta.
Ya ce kai tsada gare shi, fushi gare shi, menene gare shi, sai su je wani wuri su ɗauko, ce ku je ku ɗauko ba komai. So da mu wata masifa shaiɗan ya sa mana ƙin juna. Ya za mu ci gaba?
Suka zo suka ɗauka daga wata unguwa a ce cutar su.
Eh?
Idan wasu suka zo suka ɗauka ma daga wata unguwa, sai a ce cutar su ake.
Cutar ku ake yi. Mu ke cin diddige junanmu. Ya jala mu muke wa junanmu kafa angulu. Ita ce kafa angulu. Kafa angulu da bayyana kadan kadan. To da wannan bakin cikin ya shirya za mu daga. In ma ba ka son nawa ba za ka sai nawa ba, to ka yabi nawa ka wuce. Ka je inda kake so. Ba ka gani yanzu misali, in ka dunkule yanzu misali, za a zo da abu a Najeriya, in an yabo a Najeriya sai ka juya shi. Ko sai ka ce, sai ka juya shi ka ce ka rubuta wata ƙasa a ciki, in ba ka ba za a saya ba, sai ɗan Najeriya ne bai da kyau. Ko ka juya. Ya kuke rubuta in an juya? Kana cikin masu juya. Idan misali a Kano aka yi shi sai rubuta yaya. Testa ɗauka. Zai riƙa ɗauka wata ƙasa ce can ƙasar waje, can inda suke da ƙanƙara. Ya ce to made in Testanoka, in ku ba haka ba. Sai ce ka dala ba Kano ake yin sa ba. Har ta kai wasu mu za mu wuce karatu, amma dai mu tsaya kan duk da me nau'in baƙin cikin da aka ce wa wani made in Igbo ne, ya ce ina made in Hausa? A je made in Igbo ne, amma ina made in Hausa? Ya ce kaga an da yara ya yi har ya ci bashi. Baƙin ciki, baƙin ciki. Wa anna Allah tasahu biha. Qala fa qala awalam numakkin lahum haraman aminan? Shin ba mu ne muka ba su harami amintacce ba? Haramin kowa nan ya ga haramin a amince. Ba wani dakarin da zai ce ni na hana a yi kaza, ni nake gadin kaza. Wurin ne Allah ya halicce shi, ya sa masa kwarjini. Da aka faɗi dokan ana bin dokar da kai. Amina. Har gobe, a abin da dai gobe, mu dai lokacin da muka je bara waccan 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 ko shekara nawa kenan. Za ka tadda ɗan canji, banki za ka tadda kamar teburin nan nan ne banki. Ba soja, ba ɗan sanda, ba bindiga, balle tanka, balle masu gadi, wasu da buloli, wasu da gorori, wasu da tankoki, wasu da menene igwa-igwa an kakkafa saboda kada barayi su zo. Haka za ka tadda shi ga tsumin kuɗi kamar da ke. Mu sai dai baban kamar yadda ka san mai rake yana kasa ba. Ka san dan mai rake in ya fara sai da rake bai ɗauko bai gadi. Haka yake jera da kyansa. Da lokacin sannu mai rake nawa nawa ne? Ce nan naira 50 50 ku. Nan naira 20 20, akwai na 20? Yawwa. Nan naira 100 100 na manyan kenan. Ka ɗauka ka duba ka duba ka ba shi kawuna. To hakan ka zo canji. Dola ka zo da ita, in ka danƙo kuɗin ka dala daga aljihu ba mai kallon ka. Ka karɓa a ɗauka a baka riyal guda kaza. Ka sa kuɗin ka aljihu ka shiga cikin gari ba mai bin ka. Malam Shehu da zan ce Alhaji Shehu sai ba Alhaji ba ne ba. In ka je idan mutum yana cikin kasuwa, wai in ya gaji ga fa shago miliyoyi ne a cikin shagon nan, amma wai in ya gaji bacci ya kama shi sai kashe wuta, ƙofa a buɗe ya kwanta. Ba a rufe shago. In ya kashe wuta ya tashi kenan. Ko ka gashi gashi a kwance, salamu alaikum, ko kallon ka bai, shi ya gaji ya tashi. Kai yanzu yaushe gare mu zai zama haka?
Ɗakinka, motarka nan yanzu kana fitowa daga cikin motarka sai ka koma ka yi kat, kat. Ƙarshenta akwai wani ma dabaru na kuna ce masa security, kasa security, don wannan makullin ana iya cirewa. Wani na taɓa wata fara tsuwa. Sannan ku baka shago ne kawai saboda Alƙur'ani. Shago mutum in ya gaji kawai sai ya ɗan kara ko ya saki labule ya kashe wuta ya kwanta ya kama bacci. Ba mai riba. Ko ya saki labule kawai ya tafi sallah. Ba kowa ciki, ba mai ɗiba. Aminci. Haka Allah ya amintar da gari. Saboda Alƙur'ani cewa aka ce kawai wanda duk ya ɗauki kayan wani za a gutsure masa hannu. Shi kenan. Ba gutsure hannun, yanke hannun ne ke sa ba za a ɗauka ba. Kwarjinin maganan ne kan sa sai ka ga mutum yana jin tsoro. Ga mutum za a kashe shi bai jin tsoro, amma aka ce za a yanke masa hannu ya fara tsoro. Kwarjinin daga Allah ne, maganan za ta yi tsoro. Awalam numakkin lahum haraman, ba mu ne muka ba su harami ba. Haramin nan amina. Yujuba samaratu kulli shay'in ilayhi. Ana kawo ‘ya'yan itatuwan komai zuwa gare shi. Mun ba sabon ba, mun je mun gani. Ɗan ice in ya kwana 3 ba a ci. Aful wannan za ka iske an rubuta masa an tsinke shi rana kaza, za a daina cin sa rana kaza. Alhaji Umaru. Eh? Ya isa ka samu wanda aka daina cin nan? Ai yadda ka san ce to tun da ba ka cin sa akwai min buhun shi. Akwai inda zan kai shi. Kai ga wannan ƙarshen ta irin sa ne mutum in bai mai da hankali bai koma ya dinga taron motoci, ya dinga ce to wannan gari kaza zo to alo da ce kai sai an hau jirgi. Dan za a rubuta maka jiki ba a cin sa, an tsinkice shi rana kaza ga watan kaza, za a daina cin sa rana kaza ga watan kaza, kowanne an makala masa aful ɗin. Kuma ba zai cire shi bai ce abin nan in an cire shi an yi laifi. Bin doka haka nan za a zauna haka. Kuma in ka je zan bayan gari ka duba bayan gari yadda ka san garin zai kama da wuta rana menene babu dausayi babu komai, amma dole Allah ya wajabtar da daga wurare za a dinga an tayo kayan, za a dinga an tayo kayan. Samaratu kulli shay rizqan min ladunna, arziki ne daga gare mu. Masifa ba ita ce babbarin Allah aka yi aka shiga masifa. In kun ce kuna da wayo sai Allah ya bar ku da wayon. Wayon naku to ya fitar da ku. Awalam naj'al lahum mutamakkirina mumakkarina fi haramin. Ma'ana Allah, ma'anan ayan awalam naj'al lahum mutamakkin, ba mun sanya musu ƙasa hankalinsu kwance ba. Mutamakkinina suna abunsu yadda suke so fi harami. Yakthuruhul muntabuna, masu zuwa na yawa. Muntabuna baƙi ɗan kasuwa suna an taiwa wurin da yawa. Waya kasadu da za'i, waya kasadu za'iru. Kiran wurin da muka yanzu kusan sama da mutum nawa ya yi du'a'i, musamman wanda ya taba zuwa yana cewa Allah kamar da ni ma lalura bana kaga waje ba, wanda bai je ba kuma yana nan yana ce to ni ma da inda rabo, ya Allah ka sanna da rabo zuwa wurin nan, ya Allah ka kai duk wanda bai taba zuwa ba. Wanda ya taba zuwa yana ce da ni ma mu ma Allah samu koma ko. To haka sunan wurin kawai da ana ambaton haka ga yadda masallaci wani tsaye, kowa na san inda dama, duk wanda ke da wata ‘yar dama yana can yanzu. In lokaci ya yi aka fara tawa za ga hankalinsa ya tashi. Saboda Allah ya wurin albarka. Abu ne daga Allah. Arnan duniya sun yi su dakushe wurin nan, su karya wurin nan, su sanya baƙin jini a wurin nan, su sanya menene a wurin nan.
Allah bai yadda ba. Shi ne na Allah, taro ne na Allah da ya tara shi. Qad ihtaramahu al-qarib wal ba'id. Na kusa na darajar wurin, na nesa na darajar wurin. Fala yuhaju ahlu, ba a firgita mutum iyali a wurin. Yaushe za ka samu irin wannan fashi, irin wannan kidnapping, irin wannan menene? Yan gefe na gudu saboda suna gefe, yan tsakiya suna tsoro saboda suke da kuɗi. A bi ta sama, saman ta babu hanya. A yi akwati a shiga ciki, wanda bai hudawa su fasa akwatin. Yau duk inda ka ga mutum yana tafiya akan hanya, ina waige-waige, ya leƙa gaba, ya leƙa baya, ya kalli gefe, ya kalli kaza, ya ruga da gudu. Kuma an kasa gano matsala. Matsala mun bar Allah. Kuma ba za a taɓa samun zaman lafiya ba sai mun koma ga Allah. Komawa ga Allah nan ba da baki za a koma ba, rayuwanmu mu halatta halal, mu haramta haram. Mu yi ɗa'a ga addini, mu taimaki wannan addini. Fala yuhajju ahlu. Wala yuntaqasuna bi qalilin wala kathir. Ba a naƙasa su da kaɗan ko a naƙasa su da yawa. Ba zalunci a ciki. Mala hatta canji wannan. Canji in ka je ka miƙa musu kuɗi sai a ce maka gashi ba ka jin yaran su ba sa jin naka, sai ce maka ha ya ɗauka ya ɗauka ya wurga ma, ya tafi nemo wani abu, ka juya ka ta jan can ya ɗauko ya ɗauko ya baka. Ka yanzu in a inda ake bacci ne ka mutum ka miƙa masa kuɗi ya tafi, ya sai ce sauka lafiya. Har an zo da sauran canjin, da sauran dukkan canjin kayan ɗauka an baka gaba ɗaya. Ba a cuta da ƙanƙani balle mai yawa. Wal halu anna kullama haulahu, alhali duk gefen su min al'amakin kada haffa bihal khawfu, suna cike da tsoro, ana cike da fashi, ana cike da yaƙe-yaƙe, ana cike da kaza, amma kana tsallako harami komai ya tsaya. Min kulli janib wa ahluha ghairu aminina. Yan ƙasan gefe-gefen wurin, nesa da wurin, babu zaman lafiya, ba su cikin aminci, wala mutma'innina. Don haka nan yan Makka, al'umman musulmai, falyahmadu rabbahum, su gode wa ubangijinsu ala hadha al-amn tam, akan wannan aminci cikakke da suka samu ta albarka alqur'ani, alladhi laysa fihi ghayruhum, laysa ghayruhum fihi. Sauran mutanen duniya ba sa cikin irin wannan aminci. Wa ala rizqil kathiri, suna bisa arziki, abinci mai yawa, alladhi yujuba ilayhi, wanda ake kawo musu min kulli makani. Ba sa noma. Min athamarati, na 'ya'yan itatuwa, wal ata'imati wal bada'i, diloli diloli, kontenoni kontenoni, ma bihi yurtazaquna wa yatawassa'una, wanda ake azurta su da shi, ake yalwata masu. Wal yattabi'u hadha ar-rasul al-karim. Al'umman manzon Allah ayi da'a wa wannan manzon Annabi Muhammad mai karamci, liyatimma lahumul amn war ragad, don aminci ya cika, ainihin wadata ta cika a lahira. In ka ce kasha ha, to in na mutu fa, wannan yana cikin store. Wancan ga inda, to in an mutu fa, in an mutu ina zan samu irin wannan abincin, in an mutu ina zan samu irin wannan ruwan, in an mutu ina zan samu wannan kayan? Bi Allah za ka samu nunki a can. Na duniya misali ne, domin sai Allah ya cika ta ni'ima. Ka gida ka gama, to in ka shiga cikin gida ka ce Allah ka bani wancan. Wannan ba komai ne ba.
Akwai wancan na lahira, wannan ran da ka mutu nan zaka bashi. Akwai wansa in attajiri ya mutu. In attajiri ya mutu, abinda zaka dinga duba gidan shi in ka je janazarsa, ce ya zo wa'annan bishiyoyin da aka dasa don nan zai basu. Yanzu wannan flat ɗin nan za a bashi. Yanzu wannan fulawoyin nan za a bashi. Fitilun nan da aka ebo daga ƙasashen waje don nan za a bashi. To mun ga ina za a kai shi. In an tarkata mana, sai in an gama zagaye-zagaye makabarta za a shiga. Ana shiga za ka gani wurin ba interlock. Ko an sa interlock ɗin ko zai amfani ba. Ƙasa rami za ka je ka tara an ɗauka an ajiye. Ka kallo gidan shi gashi can, shi kuma gashi nan. Da za ka koma gidan za ka tadda ‘ya'yan suna dambe akan dukiyarsa kuma. To ka ko nemi aljanna da dukiyarka. Nemi aljanna. Ka tsaya wannan rayuwa ba ko an baka wannan rayuwa ne don ka samar da ta dindindin ɗin. Wannan taɓawa ce. In ka dakata wannan za ka rasa babbar. Wacce ba ta ƙarewa, wannan tana ƙarewa. Wa iyahum wa takdhibahu, ana gargaɗin su daga ƙaryata manzon Allah. Su kiyaye haka wal batara bi ni'matillahi, da girman kai da ni'man Allah da Allah ya ba su. Ni'man Allah ba su ita. Fa yubaddalu min ba'di amnihim khawfan, don za a canza musu da tsoro bayan aminci. Wa ba'da izzihim dhullan wa dhullan, Allah ya canzo musu da kaskanci bayan izzarsu. Wa ba'da ginahum faqara, Allah ya canzo musu da talauci bayan wadatarsu. Wacce ce aya ta 58 da 7. Gata da 8. ولهذا توعدهم بما فعل بالأمم قبلهم. Saboda wannan ne Allah ya gargaɗe su abun da iwa al'ummun kafin su. Ya mai mulki, ya attajiri, ya malami mai ganin wasu ‘yan jama'a na bin ka baya. An yi nankin kama karyo ka bi Allah. Ka yi tanadi sauran min babi aula. Faƙala wa kam ahalakna min ƙarya. Ainihin gari nawa, wa kam min ƙarya, da daman garuruwa ahalakna muka halaka. Batirat ma'ishatuha. Wanda ainihin rayuwarta ta ƙasaita. Ta ƙasaita rayuwar sun ci gaba duk irin inda ci gaba da kasari. Amma Allah ya dammaro su. Ay fakharat biha, tana fariya da ita, wa alhata, rayuwar ta shagalantar da wannan al'umma, washtagalat biha anil iman bi rasul. Akai banza da addini, gine-gine, abubuwan hawa, kayan tanɗe-tanɗe da taune-taune, kayan kyale-kyale, kayan menene, aka manta mutuwa za a yi. Ana ma sani aka manta ba mutuwan ne matsala ba, tashi bayan mutuwan shi ne matsala. Ko yadda zai mutu. To amma mushkilan da za a samu in an tashi, da me za a yi hukunci? Shin za a tuno baya? Ko gaba ne can za a ɗora? Da wannan bayan za a yi amfani. In rayuwar mutum ta alheri ce, zai ga alheri, idan abin tsiya ne zai ga abin tsiya. Kamar misali yanzu Ramadana nan ne, ai an gama mai ibada Ramadana ta ƙare, mara ibada ma Ramadana ta ƙare. Kuma ya ƙare, yanzu abin da ya rage sai gobe. In Allah ya kai mu gobe shi ne za ka ga abin da kai. In kai abin arziki shi kenan, in kai abin tsiya shi kenan. Yanzu dai an ƙare. Malam 29. Jiyan nan ta so tafi. Dan abin da ya rage ainihin zuwa nan yamma. Don zan ce in ba sa'a ba ƙarshen ta su ga wata yau. An sun ga wata ba yadda za.
Ba dama ka ce to ni ban yadda ba, ni ban gani ba, ni zan ci gaba da ibada. Ko ka ci gaba da ibada ba dai ta irin ta Ramadan ce, sai dai irin ta wannan wata. Dole daga yanzu kila da kamata ya yi mala a dinga ganin mutane duk inda za ka sa mutum a kwanan hawaye. To wai ni tsakani da Allah Ramadanan nan a wanne wuri nake hatta wuce? Ban san takamaiman yadda aka ba, yadda ka san ni kulle ne aka yi a wata kwana sai yau aka buɗo ni. So ba wanda ya kulle ka, kana gararinka, kana sagada sagadanka, kai dai je ka za ka girbi, za ka yi nadaman sakacin da kai. Duk inda kake haƙo Ramadana ta zo, yanzu dai ta ƙare. Kuma ka rasa takamaimai me kai. Tun da su ‘yan awoyi suka rage. In kuma Allah ya taimake mu, to za a ce ba za a ce to kila gobe mu sake ɗan samu inda dama a sake fafatawa, a sake tura wani abin da ya sake shiga cikin Ramadana. In ko ba sa ba kawai ana zuwa ƙarshe malam sai ka je sanarwa. Sai ta ɓaci. Ne asara, ya yi asara. Wanda ya dafa, ya dafa. Wanda ya kwashi ɗan abin da ya ɗiba, ya ɗibi ɗan abin da ya ba komai a hannunka sai ɗan abin da ka figa. Shikenan. Fa ahlakahumullah. Allah ya halaka su. Ga arziki, ga jama'a, ga ƙarfi. Wa azala anhum ni'mata. Allah ya kawar musu da ni'ima. Yanzu malam ni'imomin da ake ciki da yanzu magariba na yi sai ka ce a ni yau a Kano zan kwana. Yanzu kuwa a yamma na yi ka fara ɗaukan jaka za ka tafi Kano ko za ka tafi Lagos. Ai sai dai lalura ce. Yanzu haka za ka tafi. To Allah ya sauƙaƙe. To Allah ya sauƙaƙe. Ka shiga haɗari. Wa ahalla biha ni'mata. Allah ya saukar da ni'ima a wurin, azaba a wurin. Fatilka masakinahum. Ga gidan da jin suna, ga ƙasashen da ai lam tuskan min ba'dihi. Ba a zauna bayan su ba. Ba wanda shiga da gurin gini wurin ya zama daji. Illa qalil. Yanzu ba ga ko gona kanmu nan gona kanmu na masallacin na yanzu ya zama daji. Ko waya. Ku dubi irin mangwarorin da kuke zuwa kuna cirowa. Ko babu komai zuwa dajin nan da za a yi a ebi yara a cika mota a kai su can su yawo su je su sha mangwaro su yawo abun su a cikin daji su tafi a ƙasa masu je. Yau nan da nan ba za ka tsallaka ba. Kana zuwa bakin jirgi ka shiga haɗari. Sai da waige-waige. Kawai gana, kawai gana, duka wannan abun da ya jawo malam sabon Allah. Da baƙin ciki zalunci, zaluncin shugabanni, zaluncin tsakanin mu a junanmu na mugunta. Wannan bai kaunan wannan, wannan bai kaunan wannan. To da baka ƙaunarsa za ka iya kashe shi. Kana kallon shi zai rayu. Ba yadda za ka yi da shi. Tun da ba ka kai shi ba. Da ka sani ma da ka daina gaba da shi. Ka nemi naka. Za ka ce wa Allah don me za ka halicci wannan? Halicce ka kai kaɗai? Hai mai hasada ma da ya yi asara. Hasada ba ta yi ba. Litawali hilaki wa talafi alaihim don jero halaka da mutuwa gare su. Wa ihashan wurin ya zama abun tsoro min ba'dihi. Wurin bai zama. Wa kunna nahnu alwarithina. Muke gado. Muna kallon ɗan kwatankwacin wannan mataccen misali. Yanzu kusan muna gonar mu ta san mafa wajen ba ce a ce maka hekta 30 gonar masallaci. Yan wannan ji muna kallo gashi nan. Menene ba mu shirya faɗa ba mutanen nan da za ka je ka bi ta kansu zuwa za a ya kama ka. Ya aka ka bi ta kansu? Da me da me kake? Ina sandan da kai amfani da shi? Ina duwatsun da kai amfani da su? Ashe kai kaza ne, ashe kai kaza ne. Shawa tun da yake haka ne so aka ɗaure gindi mun bar wurin.
Amma fa ba mu bari ba, Allah zai kwata mana kayan don ba mu yafe ba. Ba yadda za a yi ‘ya'yan jama'a su tara kuɗi a sai ɗan wurin ɗin a ce ya faskara. Ba zai yi ba, ba za mu yafe ba. An kuma an ce mana ku je ku kare kanku, to shi kenan. Za mu je. Mutane ne su mu mutane ne. Saboda haka nan nahnu alwarithina lil ibadi. In ka zo ka kore mutum aure, kai ma Allah zai kore ka. Sai numituhum thumma yarji'u ilaina, yarji'u ilaina jami'u ma mattanahum bihi. Za mu halaka su, sannan jami'u ma mattanahum bihi yarji'u ilaina. Duk abin da muka mallaka musun zai dawo hannun mu minan ni'ami. Thumma ta'iduhum ilaina, thumma nu'iduhum ilaina, sannan su ma mu dawo da su gare mu. Fa nujazihim bi a'malihim. Aya ta 59. Wa min hikimatihi, na daga cikin hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala wa rahmatihi, Allah yu'adhiba al-umama bi mujarradi kufrihi qabla iqamati al-hujjati alaihim bi irsalir rusul ilayhi. Daga cikin hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala da rahamarsa, bai halaka al'umma, shine ma'ana bai yi azaba wa al'umma da tsoron tawayanta. Tsoron kafirci bai sa halaka jama'a. Qabla iqamatil hujjati alaihi, kafin a kafa masa hujja, a nuna masu abin da suke kuskure ne, bi irsalir rusul ilaihi, ta hanyar aiko manzanni zuwa gare su. ولهذا قال وما كان ربك مهلك القرى. Malicinka tabaraka wa ta'ala bai kasance mai halaka jama'a ba, ƙasa ba, ai bi kufrihim wa zulmihim, hatta yab'atha fi ummiha, sai ya turo da jakadu a babban ƙasar, ai fil qarya wal Madina, cikin babban birni, allati ilaiha yarji'un. Sanda duk inda mutum yake a ƙauye, duk inda mutum yake a ƙaramin gari, ana kallon me ake ciki a babban gari. Wadawiha ya taraddadu wa kullu ma haulaha, duk wanda ke gefen gari yantaji'uha, yana amfani da abin da ke cikin garin ne. Wala takfa alaihi akhbaruha, labarin garin bai ɓuya gare shi. To shi yasa sai a aiko manzan a babban gari ta inda kowa sai ya ji labarinsa. Sai mun turo da rasula ya talo alaihim ayatina. Addalla, ayoyi masu nuni ala sihhati ma ja'a bihi, ingancin abun da ya zo da shi, wa sidqi ma da'ahum ilaihi, da gaskatuwan abun da ya kira su gare shi. Fa yablughu qawluhu qasiyaha, kaga maganan wannan manzo sai ya kai na nesa da gare, wadaniha, da na kusa da gare. Bi khilafi ba'ath ar-rusuli, sabanin aiko manzanni, fil qural ba'ida, a ƙauyuka nesa, wal atrafin na'iya, kaga sai yayi har ya ƙare ba san da shi ba. Fa inna dhalika mazannatul khafa'i wal jafa'i, wannan akwai mazatan labarin ba zai watsu ba, kuma za a fi yanke masa. Wal mudunul ummahatu, amma birane manya, mazannatu zuhuri, akwai mazatan watsuwan abu, wal intishar. Wa fil galibi, a galiba ne, annahum aqallu jafa, sun fi ƙarancin yankewa min gairihi. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance masu halaka gari ba, illa wa ahluha zalim, sai ɗan garin na zalunci, shugabannin su na zalunci, su karan kansu a juna su na zalunci, tsakanin ƴaƴaye da iyaye, maza da mata, duk cutar juna ake. Shugabanni azzalumai, wannan gari ya cancanci Allah ya halaka shi. Bil kufri wal ma'asi, mustahiquna lil uquba, sun cancanci a halaka su. Wal hasilu anna Allah la yu'adhibu ahad, abin da ke akwai, Allah bai wa wani azaba, Illa bi zulmihi, sai don zaluncinsa. Duk wanda kaga ya shiga hatsari, Allah ya taɓa. Allah ya taɓa. In ka taɓa Allah yanzu nan ka shiga wata matsala. Inda rabo ka gane, ka dawo ka tubar wa Allah. Kan ka ce jarrabawa ne. Ba eh jarrabawa ne. Ka saba wa Allah, Allah ya ɗora ma jarrabawa. Da rabon in ka karyo ka gyara, Allah ya yafe. In kuma ka zauna kai jahilci kanka da gangan, kai ba ka laifi. Ka manta ne. In ga ka shiga matsala, Allah ne. Ba muna zaman zaman mu ba. Sai muka saba wa Allah. Kawai na je na jefa mutane cikin matsala. Da kallon Kamisu ce, kai Kamisu, ya ya? Yace ba komai ba. Da mai a mashin ɗinka? Yace akwai. Yace to zo mu je karkara. Muka je muka shiga hannu. Wallahi Allah muka saba wa. Kullum na kan je Kamisu. Wai Kamisu kai ne mai sabon Allah ne ko ni ne mai sabon Allah? A gaskiyan magana ni ne mai sabon Allah. Ni na saba wa Allah. Tun da ni na jefa ka. Ba ka da niyyar zuwa. Wasu kuma ƴan tsautsayi kawai suka gama suka san biyo mu. Sabon Allah muka. Tuntuɓe kai tuntuɓe mai ƙarfi ma'ana Allah ka saba wa. Ka taka ƙaya Allah ka saba wa. Kana zaune cin naka yi galla ma cizo. Malam da abin da kai wa Allah. Haka kawai ba zai zo cije ka ba. Allah ya sallado shi a kanka. In ka duba ka duba ce to ya yi dai zikiri ne, tasbihi ne baka yi ba, a addu'a ne, ka shagala ne daga Allah, mene daga Allah, duk halin da ka ga, duk mutumin da ka gan shi a wani hali, mala Allah ya tabo. Sai dai mutum bai yadda ba, ya ce ni ne nake. Ba ka sani ba. Za ka sani. Kwanta ma ka tsaya ka gane daga nan kafin a je lahira. Wai afu an kasir. Da ɗan kaɗan aka hukunta maka, amma da daman abin amma a shi. Illa bi zulmihi wa iqamatil hujjati alaihi. Tun na gaba zai faru ko modun da aka ɗiba muna nan baina baina. Na malam. Na ji ga alaikum assalam.
Mutumin da yake musulmi,
Eh.
Allah ya hore mai ya biya kuɗin aikin hajji.
Eh.
Ya ba da rai.
Ya ba da rai.
Lokacin da za a cika ya zo, aka faɗo abin da zai cika, za a cika, sai ce kuɗin ya mai yawa zai yi kuma yana da hali.
Eh.
To ya hukunci?
Ya saba dama Allah ya ce ai wanda ya bar aikin hajji sai a ce masa Allah ya safa man kafa. Fa inna la lillahi ala nasi hajjul bait man istata ilayhi sabil. Wanda yake sai a bashi da Allah. Domin dacen Umar ya so ma ya sa duk wanda ke da abinci, wanda ke da abin da zai kai shi aikin hajji bai je ya aikin hajji ba, a sa masa jizya, kafiri ne. Saboda haka nan, amma tunda sai aka duba aka ce eh ya so ya bi dukkan a duba wanda ke da kuɗi yana da abin da zai je aikin hajji bai je ya yi aikin hajji ba, to a sa masa jizya kawai, ba musulmi ba ne ba. Amma wanda yanzu ya ƙi sai a bashi da Allah. Ya ƙi kawai irinsa ne Abdullahi dan Abbas yake cewa wacce aya ta cikin suratul munafiqun mai cewa menene, law akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ina ma da ka jinkirta bai sai mutum ya zo mutum ya ce Allah ina ma ka jinkirta bai in je yin aikin hajji in yi sadaka. Har mutane haɗa suke in je aikin hajji ko ina gida. Allah zai tambaye ka gida lahira? Bai tambayan ka gida, amma zai tambaye ka rukuni daga cikin arkanul hajji. Ganganci ne wannan yayi. Wannan kamata yi a masa nasiha ce kaga ka san abin da zaka karya ka je kai aikin hajji. Ba dole kila ba za ka je ba. Nan.
In ya kasance zuwa aikin hajji ba wai na farkon ba ne da za a ce ya fi farali.
Eh. A eh.
To na biyu ne ko uku.
A wannan babu komai, wannan ba sai mutum ya je, wannan babu komai. Wajibi guda ɗaya. Eh. Sai ce aka ce idan mutum har yana da lafiya, yana da dukiya, shekara 5 bai je ya gaida Allah ba a ɗakinsa, wannan ya zama wawa. Eh. Alaikum salam. Me? Eh.
Ya ce da shi haram. Maganan tarbiyya babu. Gaba ɗan gama lalacewa. Wannan haram ɗin nan fa kakkai zaton cewar wata bakan dame ce. Idan aka ce aka da sai ga kusan kwana ciki. Idan ka gudo daga aiki, albashin da ka karɓa, in dai da wannan kuɗin a ciki, albashinka ya zama gauraye da haram. Idan aka ɗauke ka aiki, ka koma gefe, ka ɗauki waya ka buga, albashinka haram ya shiga ciki. Ba wai sai wanda ya damƙi na wani kaɗai ba ya je ya ce da iyalinsa ba, hatta irin wa'annan kaɗan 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 ɗin nan.
Allah shi ba ta
Eh, nan.
Wanda ya je umra ya gama, ya yi aski, Bayan ya gama aski da kuma sai ya tunani yana son umran nan zai ma iyayensa.
Eh. Da ya aski. Eh.
Ya sake komawa masallaci na Aisha ya ɗauko niyya.
Eh.
Sa harami ya shigo Ka'aba.
Na dai gane.
Bayan ya gama kuma wannan ya yi safa ya yi marwa. Bayan ya gama, nan ma zai sake wani askin ko kuma zai samu dai kashi.
Eh. Ai ma ba a umra biyu, wa in ma umra ta farko in ya zo ya yi wa mahaifiyarsa ne. Amma kaga ya zauna ya yi abin da ɗin haka, tun da in kuma misalin kun shi ɗan gari ne ko ba ko wanda ya je kaga umra dai a shekara guda ɗaya za a yi. Ba a maimaita ta. Idan mutum ya ɗauki wannan shekaran zai wa mahaifiyarsa, sai je wa mahaifiyarsa. In ya ɗauki wannan shekaran zai wa kansa, sai je yi wa kansa. In ya ɗauki shekara zai wa mahaifinsa, sai ya mahaifinsa. A shekara dai ɗaya ake. Ɗaya ake. Masha Allah. Lokacin saboda na nesa ‘yan itikafi ne, in an jima muna nan. In ma a yau an kulle, in an jima muna nan. An kuma ba kulle ba, Allah ya sa da rabo gobe mu sake. Ba mu dama Qur'anin mu ba ma rufe shi. In muka rufe shi ina kanta ina za mu? Yana gobe. Kaga sai mun gayyato a zo a buɗe. Yau daga da muka ba mu son mu gayyata ba, kayan mu a buɗe yake. In an zo lokacin Ramadan ɗin tasu talan ke to shi kenan ku zo mai ban kwana. Sai baɗi, sai baɗi. Zai tafi. Dan kuma ana nan gobe Ramadan ne muna nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.